Tinubu ya lashe zaɓe a jihar Zamfara. Jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe ta fitar. Tsohon babban hafsan sojin ƙasa ya jajanta wa gwamnati da iyalai sakamakon gobarar kasuwar Litinin ta Maiduguri. A labaran kasuwanci, 'yan Najeriya sun koka da tashin farashin man duk da kuɗaɗen tallafin man da aka ware. A labaran ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Biden ya kai ziyara a ƙasar Ukraine. A labaran wasanni, Messi ne gwarzon ƙwallon ƙafa na duniya na FIFA na shekara ta 2022. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a sashen Hausa na labaran SVTV tare da ni Rafi'a Ibrahim. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar All Progressives Congress Bola Tinubu ya lashe zaɓe a jihar Zamfara. Jami'in tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar Zamfara, Farfesa Kasim Shehu na Jami'ar Tarayya ta Birnin Kebbi ne ya sanar da sakamakon zaɓen a Gusau, babban birnin jihar, a ranar Talata. Farfesa Shehu ya bayyana cewa Tinubu ya lashe ƙananan hukumomi 12 cikin 14 da ke jihar, yayin da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu nasara biyu. Sakamakon da aka sanar a cibiyar tattara zaɓen shugaban ƙasa, Tinubu ya samu ƙuri'a 20,098,396. Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ne na biyu da ƙuri'u 193,978. Jam'iyyar Peoples Democratic Party ta yi watsi da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe ta fitar ya zuwa yanzu. Jam'iyyar ta ce ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya samu ƙuri'u fiye da takwaransa na jam'iyyar All Progressives Congress Bola Tinubu. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa, Demo Ologunagba, a wata sanarwa da ya fitar, ya ce dole ne hukumar zaɓe ta bi dokar da aka tanadar. Tsohon babban hafsan sojin ƙasa, Janar Tukur Buratai, ya jajantawa waɗanda abin ya shafa da iyalai da kuma gwamnatin jihar Borno sakamakon gobarar da ta tashi a safiyar Lahadi da ta gabata a babbar kasuwar Litinin ta Maiduguri. Chief Buratai, wanda shi ne tsohon jakadan Najeriya a Jamhuriyar Benin, ya jajantawa waɗanda abin ya shafa a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a Abuja. Ya yaba wa gwamnan jihar, Farfesa Babagana Zulum, da ya bayar da gudunmawa naira miliyan 1 a matsayin agaji ga waɗanda abin ya shafa. Ya kuma yi kira ga masu hannu da shuni na gida da waje da su bayar da gudunmawar gaske domin rage asara ga waɗanda abin ya shafa. Shugaban hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA, Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya, ya yaba wa hafsoshin maza da mata na hukumar yaƙi da muggan ƙwayoyi bisa kyawun ɗabi'u da suka nuna da kuma hana shigowa da haramtattun ƙwayoyi a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya a ƙasar da aka gudanar. Ga rahoton Fatima Ibrahim.
Hukumar, a matsayinta na mamba a Kwamitin Tuntuɓar Juna kan Harkokin Tsaro (ICCES), ta baza jami'ai kusan 10,000 a faɗin ƙasar a lokacin zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar da wani ɗakin taro a hedkwatarta ta ƙasa da ke Abuja domin sa ido ba dare ba rana ta yadda za a gudanar da zaɓen cikin lumana a duk faɗin ƙasar. A martanin da ya mayar kan rahotannin farko da aka tattara a duk faɗin yankuna, jihohi da kuma shiyoyin hukumar, Janar Marwa ya ce ya gamsu da yadda ma'aikatan NDLEA ke gudanar da aiki tare da haɗin gwiwarsu da sauran hukumomin tsaro. Ya kuma buƙace su da su yi taka-tsantsan tare da ƙara zage damtse a faɗin ƙasar nan tsakanin yanzu zuwa zaɓe mai zuwa, da nufin ganin an kawar da miyagun ƙwayoyi daga zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jiha na ranar 11 ga watan Maris na wannan shekarar. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Ibrahim, labaran SVTV.
'Yan ta'adda sun kai hari a cibiyar tattara zaɓen shugaban ƙasa na 'yan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da ke jihar Filato, inda suka fatattaki jami'an hukumar zaɓe, wanda hakan ya kawo cikas ga harkokin zaɓe. Ga rahoton Sumayya Ibrahim.
Wani jami'in ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da ya shaida yadda aka katse sanarwa a cibiyar tattara sakamakon zaɓe ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin a Jos, babban birnin jihar. Ya ce rikicin ya faru ne lokacin da aka nemi wakilan jam'iyyar Da su sanya hannu a kan sakamakon zaɓen mazaɓar Bassa Jos ta Arewa, kamar yadda jami'in zaɓe Dr. Nehemiah Sanda ya sanar, wanda ya nuna cewa ɗan takarar PDP Musa Aga ya lashe zaɓen da ƙuri'u 59,337. Sai dai wakilin ɗan takarar jam'iyyar PRP, wanda ya zama na biyu da ƙuri'u 58,460, ya ƙi amincewa da sakamakon, inda ya dage cewa ba za a sanya hannu kan takardar sakamako a cibiyar tattara sakamakon zaɓe ba ko a bayyana wanda ya yi nasara ba. A yayin da jami'an INEC ke ƙoƙarin yin galaba a kan wakilan jam'iyyar don su ba su damar yin aikinsu, sai 'yan ta'addar da ake zaton magoya bayan jam'iyyar PRP ne suka mamaye cibiyar tattara sakamakon zaɓe, inda suka kori jami'an INEC tare da hana su bayyana waɗanda suka yi nasara. Shi ma da yake tabbatar da faruwar lamarin, jami'in da ke kula da zaɓen shugaban ƙasa a cibiyar tattara sakamakon zaɓe, Dr. Lazarus Maigoro, ya ce gaskiya ne 'yan daba sun mamaye cibiyar tattara zaɓen. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Tawagar ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasa ta Yammacin Afirka (ECOWAS) da ke sa ido kan yadda ake gudanar da babban zaɓen Najeriya a ranar Asabar, ta ce an gudanar da zaɓen ne cikin lumana da kwanciyar hankali. Tsohon shugaban ƙasar Saliyo Ernest Koroma, shugaban tawagar ECOWAS ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a Abuja yayin wani taron share fage kan zaɓe. Ga Samira Ibrahim ɗauke da ƙarashin rahoton.
Mr. Koroma, wanda ya ce a yawancin rumfunan zaɓen da aka ziyarta masu kaɗa ƙuri'a ba su da yawa, ya ce mafi yawan masu kaɗa ƙuri'a sun ba da haɗin kan da ya dace yayin da suke kaɗa ƙuri'arsu. Ya ƙara da cewa an gudanar da ƙidayar ƙuri'u cikin gaskiya, sauƙi da ƙwarewa, tare da halartar wakilan jam'iyyu, masu sa ido da jami'an tsaro, da rana a wasu rumfunan zaɓe da fitilu a wasu inda aka jinkirta kaɗa ƙuri'a. A yayin da yake yabawa hukumar zaɓe ta ƙasa bisa tabbatar da gudanar da aikinsu ba tare da tangarɗa ba, sai dai ya yi nuni da cewa an samu tashe-tashen hankula a wasu jihohin tarayyar ƙasar a lokacin zaɓen. Tsohon shugaban na Saliyo ya ƙara da cewa galibin jami'an zaɓe da ma'aikatan wucin gadi sun nuna rashin sanin aikinsu, musamman da kayayyakin zaɓe. Don haka tawagar ta yi kira ga hukumar zaɓe da ta tabbatar da ta watsa tare da bayyana sakamakon zaɓen cikin gaggawa. Haka kuma ya buƙaci hukumar INEC da ta ƙara yawan isar da saƙo game da abubuwan da suka faru dangane da tsarin zaɓe ga jama'a don hana yaɗa labaran ƙarya ta kafafen sada zumunta. Da yake jawabi, shugaban hukumar ECOWAS Umar Touray ya ce ECOWAS za ta bi sakamakon sosai kuma za ta ci gaba da tuntuɓar duk masu ruwa da tsaki bisa tsarin diflomasiyyar ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Samira Ibrahim, labaran SVTV.
Mutum ɗaya ya mutu yayin da wasu uku suka samu raunuka bayan da wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai wa masu kaɗa ƙuri'u hari a ƙaramar hukumar Gwarzo ta jihar Borno. Mazaunin Gwoza, Abubakar Gaba, ya ce 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin sun harba makamin roka a wurare daban-daban guda biyu a garin, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutum ɗaya tare da jikkata wasu guda uku. Ya ce 'yan tada ƙayar baya da suka fito daga ƙololuwar tsaunin Mandara sun jefa jama'a cikin ruɗani, wanda hakan ya sanya suka gudu don su tsira da rayukansu sakamakon harbin bindiga. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta gargaɗi 'yan siyasa da su ƙauracewa matsin lamba ga kan hukumar zaɓe ta ƙasa. Hukumar ta yi kira ga masu gudanar da aikin zaɓe da su tashi tsaye domin gaggauta kammala tattara sakamakon babban zaɓe da aka yi a ranar Asabar da kuma bayyana. Ya kuma buƙaci ɗaukacin 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar da su ja kunnen masu goyon bayansu game da tada tarzoma a cikin jama'a. Ya ce hukumar 'yan sanda ba za ta lamunci faɗace-faɗace da tashin hankula a tsakanin siyasa ba. Ya ce rundunar 'yan sandan ta yaba wa ɗaukacin al'umma da masu zaɓe bisa haƙurin da suka nuna a halin yanzu, kuma halayen da suka dace a faɗin ƙasar nan. Sannan ya kuma buƙaci 'yan takarar shugaban ƙasa da su gargaɗi magoya bayansu da su kiyaye ƙa'idojin yarjejeniyar zaman lafiya da aka rattaba hannu kwanan nan domin gudanar da babban zaɓen ƙasar cikin kwanciyar hankali.
Yanzu kuma ga labaran kasuwanci. Duk da sama da naira tiriliyan 4 na tallafin man fetur a cikin kimanin watanni 18, 'yan Najeriya sun damu da cewa ba za su samu man a farashin naira 195 ba a kowace lita a hukumance. Rahotanni sun bayyana cewa wataƙila gwamnatin tarayya ta kashe sama da naira tiriliyan 6 wajen biyan tallafin man fetur fiye da naira tiriliyan 4 da ta shirya kashewa daga Janairu shekara ta 2022 zuwa Yuni shekara ta 2023. Ba da daɗewa ba, gidajen sayar da man fetur na NNPC da sauran manyan 'yan kasuwa sun ƙara farashi sama da naira 6 ga kowace lita, wanda ya nuna matakan farko na cire tallafi a hankali. Da yake ƙarin bayani kan tallafi a wannan watan, babban jami'in kamfanin man fetur na Najeriya, Malam Mele Kyari, ya ce kimanin naira biliyan 400 ne aka kashewa wajen tallafawa man fetur a kowane wata, wanda ya kai 202 a kowace lita. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Shugaba Joe Biden ya kai ziyara a birnin Kyiv a ranar Litinin a karo na farko tun bayan da ƙasar Rasha ta ƙaddamar da wani gagarumin farmaki a Ukraine kusan shekara ɗaya da ta gabata, inda ya nuna matuƙar jajircewarsa ga ƙasar da fafutukar da take yi yayin da yaƙi ke shiga wani sabon yanayi na rashin tabbas. Ziyarar a asirance ta zo ne a wani muhimmin lokaci a rikicin da aka shafe watanni 12 ana gwabzawa, inda Rasha ke shirin kai hare-hare a lokacin bazara, kuma Ukraine na fatan sake ƙwato yankin nan ba da jimawa ba. Biden ya ba da sanarwar rabin dala biliyan a matsayin wani sabon taimako, yana mai cewa Amurka za ta ƙara taimakawa Ukraine da ƙarin kayan aikin soji kamar harsashen bindiga, ƙarin mashi da sauran kayan aiki, yana mai ba da tabbacin cewa nan gaba a cikin wannan mako za a ƙaƙabawa ƙasar Moscow sabbin takunkumi. Amurka da sauran ƙasashen yammacin duniya sun taimakawa ƙasar Ukraine da kayan yaƙi da suka haɗa da makamai, tankunan yaƙi da harsasai. Yanzu kuma zan sada ku da Yusuf Muhammad domin jin labaran wasanni.
Ɗan wasan ƙwallon ƙafa Lionel Messi ne ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na duniya na FIFA na shekarar 2022 bayan bikin da aka yi a ranar Litinin. Ɗan wasan dai, wanda yake da tarihin cin wannan kyauta ta Ballon d'Or har sau bakwai, ya yi takara tare da Karim Benzema ɗan ƙasar Faransa wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Kylian Mbappe ɗan ƙasar Faransa wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Messi mai shekaru 35 ɗan ƙasar Argentina ya lashe gasar cin kofin duniya na shekarar 2022 wanda aka yi a Qatar. Ya kuma ci ƙwallaye 27 a wasanni 49 da ya buga tsakanin ƙasarsa ta Argentina da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar da yake takawa leda ta Paris Saint-Germain a cikin shekarar 2022. Haka kuma 'yar wasan mata ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Alexia Putellas, ita ce gwarzuwar 'yar ƙwallon ƙafa ta mata ta duniya ta FIFA ta shekarar 2022. A bikin da aka gudanar a birnin Paris na Faransa, Lionel Scaloni, wanda ya ja ragamar tawagar 'yan wasan Argentina waɗanda suka lashe kofin duniya a Qatar, shi ne ya lashe kyautar kocin da babu kamar sa. Scaloni ya yi nasara a kan Pep Guardiola wanda ya ja ragamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ɗauki kofin Firimiya na shida da kuma Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid masu La Liga da Champions League da FIFA World Club Cup da kuma Euro Super Cup na wannan shekara. Ƙarshen labaran wasannin kenan tare da ni Yusuf Muhammad Dosara, mu haɗu a wani lokaci.
To madalla, a gaida Malam Yusuf. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar kanin labaran. Tinubu ya lashe zaɓe a jihar Zamfara.
Jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe ta fitar. Tsohon babban hafsan sojin ƙasa ya jajanta wa gwamnati da iyalai sakamakon gobarar kasuwar Litinin ta Maiduguri. A labaran kasuwanci, 'yan Najeriya sun koka da tashin farashin man duk da kuɗaɗen tallafin man da aka ware. A labaran ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Biden ya kai ziyara a ƙasar Ukraine. A labaran wasanni, Messi ne gwarzon ƙwallon ƙafa na duniya na FIFA na shekara ta 2022. To za ku iya samun labaran namu a shafinmu na intanet da ke kan wayanku na salula. Ni Rafi'a Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.